نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine majalisinmu, karatunmu na biyu a karatun wannan littafi mai suna Urjuzatul Adabi wal Makarim, littafi wanda yake bayani game da ladubba da kuma ɗabi'u na musulunci. A yau muna daren 14 ga watan 6, hijira na da shekara 1446, daidai da 14 ga watan 12, aka ce miladiya tana da shekara 2024. Idan ba manta ba, a satin da ya wuce mun karanta dozin ɗaya, baiti 12 kenan a cikin wannan littafi. Yau za mu tashi baiti na 13: wa in yufarriq bainahum jidaru aw shajarun fajuddida shi'aru. Idan ba manta ba, a baya malam ya muna bayani game da sallama da irin yadda ake mayar da sallama da kuma bayani game da lada wadda aka tanadar ga sallama a musulunci. Sai malam ce to wa in yufarriq bainahum jidaru, idan aka samu katanga ta raba mutum biyu, mutum ne ya haɗu dan uwan shi musulmi, suka yi gaisuwa, suka yi sallama. Bayan sun yi sallama da gaisuwa, suna cikin tahiya sai wata katanga ta raba su, sai suka sake haɗuwa kuma, aw shajarun, ko wani icce, wata bishiya ko wani icce ko itace suka shiga tsakaninka da mutum, to fajuddida shi'aru, za a sake maimaita wannan alama ta addinin musulunci, shine sallama. Wanda wannan yana daga cikin abun da ya zo a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo a hadithin Abu Huraira wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alayhi. Idan ɗayanku ya haɗu da ɗan uwan shi to ya mai sallama. Fa in halat bainahuma shajaratu, idan wata bishiya ta shiga tsakaninsu, aw jidarun, ko kuma wata katanga ta shiga tsakaninsu, aw hajarun, ko wani babban dutse ya shiga tsakaninsu, sun malaqiyahu, ya sake kuma haɗuwa da ɗan uwan nan nashi, falyusallim alaihi, ya sake maimaita mai sallama. Haka al-Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adabul Mufrad daga ainihin Anas ibn Malik yake cewa: kunna idza kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance idan muna tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fatufarriqu bainana shajaratu, ana tahe sai wani icce ya raba mu. Fa idza iltaqaina, in muka sake haɗuwa bayan iccen ya raba mu, yusallimu ba'duna an ba'd, sauran mu na muna saura, sauran mu na yi ma saura sallama. Kamar yanzu misali irin wannan, kana cikin ɗaki ka hita, in za ka shigewa sai ka sake sallama kuma, saboda ƙarin alheri ne. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamar shi da albarkar shi. Cikin guda uku ɗin nan wanne ne baka buƙata? Da haka sallama ba ta yawa. Akwai wanda za ka ba su da haƙuri a wannan babin. Ka hita ka yi sallama, ka shigo ka yi sallama, ka sake shigowa ka yi sallama, za ka hita ce kai sallama ka ta yawa da Allah. An fahimci wannan? To wannan rashin fahimta ne. Haka a hadisin Abu Huraira a kissar Khallad ibn Rafi az-Zuraqi, da ya shigo ya yi sallar raka'a biyu a masallaci, ya zo ya ma Annabi sallama alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce ka je ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ya je wata sabuwa, ya dawo ya sake sallama, Annabi ya karɓa alaihi salatu wassalam, ya ce ka sake sallah, ba ta yi ba. Ya sake koma ya yi sallah, ya sake dawa ya yi sallama kuma, Annabi ya sake karɓa, ya ce ka koma ka yi sallama, ba ta yi ba har yanzu, har su uku. Duk zuwan da ya dawo to zai zamantowa ya yi ya sake sallama.
Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr, kamar yadda nan Maliki kawo a cikin sharhi, Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr dan gidan Abdul Muhsin Al-Abbad, ɗaya daga cikin malamai aqida, yana nan da ran shi hafizahullah, yake cewa daga cikin kissoshin da baya mantawa da su, yana yaro ƙarami ya haɗu da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wannan babban malamin da aka sani. Yace suna tahiya tare da shi a cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Yace sai gimshiki ya raba su, suna sake haɗuwa kuma sai Muhammad Nasiruddin sai kare mai sallama, sai kuma ya tambaye shi, ce ka san me yasa na maimaita ma sallama? Ya ce kawai a lokacin shi bai san wani abin da zai iya bayarwa na hujja. Ya ce a saboda sallama tana da kyau ka maimaita. Sai ya ce a Annabi alaihi salatu wassalam ne ya ce idan kana tare da mutum, wani icce ko wata katanga ko wani dutse ya raba ku, to in kun sake haɗuwa kuma ka ƙara maimaita mai sallama. Wannan zai nuna maka ababe kamar haka. Abu na farko, da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, daga cikin abin da Allah ya bambanta shi da sauran malamai, musamman masu jingina kansu ga hadisi a zamanin shi, shine shi bayan ilimin hadisin yana kwaɗayin riko da sunna. Ba hadisin kaɗai ake karatu ba. Za ka yi samun malamin hadisi amma ɗan bid'a ne, amma za ka samu shi yasa a cikin kutubu tarajum za ka yi sun ce sahibu sunnatin wa hadith, ma'abuci sunna ne da hadisi. To shi biyu ɗin gare yana daga cikin abubuwan da za ka ga ana samu a cikin rayuwar shi, duk inda ya ga wata kafa ta ya isar da sunna to zai isar da ita. Daga cikin kisoshin da na taɓa karanta game da shi, ya kwanta baya da lahiya, aka kai shi asibiti, likita ya mai magani, aka ida likita zai sallamar sai yake cewa malam kai muna addu'a. Ya ce Allah ya shirye ka, ka rinka barin gemunka, ka bar aske gemu, Allah ya shirye ka. To kaga wannan biyar daga cikin abin da ke nuna maka hirsuhu ala ta'limi sunna, a wajen karantar da sunna. Kuma abu na biyu, wannan zai nuna maka cewa kwaɗayin shi wajen koya ma mutane sunna hatta yara. A lokacin Abdurrazzaq al-Badri yake cewa yana yaro a lokacin da haka, yana daga cikin abubuwan da suke da amfani a koya ma yaro sunna, ya taso cikinta, ko da zai girma ya santa, ba zai wahala ba daga baya. Amma ya ka bar shi sai da ya gama miƙewa ya zama samari, sannan a ce a lankwaso shi bi sunna, to wani lokaci zai wahalar da mutane. Malai ce wa yukrahu salamu an yulqa ala shaba'ibin nisa li khawfin ullila. Wa yukrahu salamu, malaman fiqh suka ce makaruhi ne an yulqa, ayi sallama, a jeho sallama ala shaba'ibin nisa, kan 'yan mata budare, li khawfin, saboda jin tsoro, ullila, aka illanta wannan hukuncin. Kamar ka tambayi malam ne, me illar da ta sa aka ce makaruhi ne kai ma 'yan mata sallama? Ya ce li khawfin ullila min fitnatin, illar shi ne jin tsoron fitina da ake yi, wadda ita wannan fitinar ta jurru ishqan, za ta iya jawo so wanda yake na ishka. Asalin kalma na ishki shine irin makahon son na wanda zaka ji kana son mace, ma kalaf, tare da tsananin so da kuma kalaf, tsananin birgewa. Alkalaf shi ne tsananin birgewa. To wannan yana daga cikin abubuwan da zaka samu a gurin malaman fiqihu, sukan ce asuli kamar mata tsofaffi ko mata dattijawa su kai musu sallama, wannan ja'iz ne, abu ne wanda ya halatta. Amma 'yan mata haka masu jini a jika, to don gudun fitina, sallama ba su ce haramun ba ne, amma makaruhi ne, ana kyamara. An fahimta? Saboda me? Don jin tsoron fitina. Amma in ya zamanto ba fitina, ba wata illar da wannan zai shawo, to daman me yasa aka ce makaruhi ne? Saboda gudun fitinar. In babu ta, kenan babu karhancin. Al-Imam Malik rahimahullah, kamar yadda yake a Muwatta, an tambaye shi hal yusallamu ala al-mar'a, shin ana yin mace sallama? Qala, ya ce amma al-mutajallatu fala akrahu dhalik. Amma tsohuwa in ka gamu da ita kai mata sallama, Imam Malik ya ce wannan bana kyamar shi. Yace wa amma shabatu, amma kaga budurwa mai jini a jika, fala uhibbu zalika, bana son wannan. Kamar yana kyamar wannan. Haka al-Imam Ahmad rahmatullahi alai Shi ma rawaito irin wannan maganar da gare shi, cewa ya bambanta tsakanin budurwa da wadda take tsohuwa. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadisin Sa'ad, yake cewa suna 'yan matasansu suna murna a ce ranar Juma'a ta zo. Ya ce saboda akwai wata tsohuwa wadda take shirya wani ɗan yamutse ko ta shirya wani ɗan abinci wanda take dafa ran Juma'a. In sun sauko daga Juma'a sai su biyo gidanta don su ci wannan abincin. To da haka in suka zo gurinta sukan yi mata sallama, sannan sai ta maida musu. Kuma bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, da Abubakar da Umar sun kasance sukan ziyarci Ummu Hani kuma su yi mata sallama. Kaga duk wannan ya nuna cewa mace tsohuwa ko dattijuwa ana mata sallama, wannan ba matsala ba ne. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya saba ya biyo ga taron mata, taro na mata, sai musu sallama ya huce. To kaga wannan duka yana nuna cewa in babu fitina, kamar in mata suna da yawa misali, za ka iya biyowa ka yi musu sallama. Amma daga cikin abubuwan da za ka ga gaskiya mutane suna da huce gona da iri, kaga mutum ya tara matan mutane bisa hanya suna gaisa suna hira. Wannan kwata-kwata bai dace ba. Mutum ya tsaya, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam. Ya wance, kina lahiya?" Ta ce, "Kai, ya kake, ya gida?" Lokaci ka ji ana dan tsokanar juna. Me ya hujja? Matar abokin shi ce. Abutarka da abokinka ne, baka da wata alaka da matar shi. An fahimci wannan? Dan haka ka daina tara matan mutane bisa titi da sunan gaisuwa, wannan bai dace ba. Saboda daga nan shaidan ke buɗe ƙohohin shi. Ce, "Wance, ya mutumin?" "Allah yana nan lahiyar shi da wallahi na kwan biyu ma ban da labarin shi." "A yana nan kaza kaza kaza." "To ya dai ƴaƴan namu?" Ce, "Duk ana nan lahiya." "Ke ba ni lambaki ko gaisuwa muna ɗan rinƙa yi." Ba haka da ba daga nan take fara ba? Yawwa. Shi yasa ya dace a samu mace ba ta da sassauci game da maza. In ma ya miki sallama, "Wa alaikum salam," kin huce. Amma ki sallama ki daka birki, ko ya sallama a daka birki, a tsaya a ta gaisuwa da shirme. Wannan abu ne wanda yana buɗe ƙofofin fitintunu da yawa. An gane wannan? To bayan wannan sai malai yake cewa wa yukrahu salamu an yulqa ala shaba'ibin nisa li khawfin ullila min fitnatin tajurru ishqan ma'a kalaf. Sai ya ce wal barzatul ajuzu hukmuha ikhtalaf. Wal barza, mai bayyana a cikin mutane, al ajuzu, tsohuwa, hukmuha, ita nata hukuncin, ikhtalaf, ya sha bamban da hukuncin budurwa. Ita zaka iya gaisa da ita. Asulin albarza ita ce matar da bukatu ke hiddo ta waje. Misali, mace ce ta tsuwa, tana ba mamaki misali tana suyar kosai ko tana suyar fanke misali, ko takan hita ta je sayan kaya, ta zo gurin mai shago misali, ko ta zo wurin masu yin zinariya, ta zo gyaran zobenta ko zinariya ko sauransu. To irin waɗannan, tunda bukatu na hidda su, suna zuwa yin waɗannan bukatu, to ba laihi su yi sallama, su ma a yi musu sallama. Shi da abin da malai yake bi. Sai ya ce wal barzatul ajuzu hukmu haktalaf, mai bayyana wadda take tsohuwa ce, hukmu haktalaf, hukuncinta ya sha bamban da budurwa, lihajatil qada'i wat ta'amuli. Lihajatil qada, abu na farko, saboda akwai buƙatar ta wani lokaci a lokacin hukunci da shari'a. Wani abu zai taso a ce ga wata ita ce shaidu. To kaga wannan ana buƙatar ta zo gaban alƙali. Da haka in ta zo za ta yi mai sallama, ko kuma in ya gamu da ita shi zai mata sallama a lokacin da ya hito domin shari'ar shi. Wannan ba hana ba. Wata amuli, da kuma wurin wata mu'amala ta buƙata da ta kawo ka yi mu'amala da ita. Mace ce misali ta zo likita, ko misali ta zo sayan kaya. Shi yasa ya ce wata amuli ma'a sa'irin wa tajirin wa amil, saboda mu'amala tsakaninta da as-sa'ir, makeri. Idan aka ce makeri, shine wanda yake harkar kira, yin zobba da sarƙoƙi da makamai da takubba da yuƙaye. Asali wanda ake ce ma makeri. Saɓanin yaran ku a nan, ina ganin makeri da kabila ce ko haka ne? To asalin kalmar makeri da abin da take nufi kenan. Wa tajirin, da kuma ɗan kasuwa wadda ta zo tana kana kasuwanci, ta zo ta sayi wani abu a gurinka, Yi maka sallama ka amsa, wannan duk ba matsala ba ne. Wa amili, da kuma ma'aikaci daga cikin ma'aikata wanda wani aiki ya kai ta a gurin shi, wani aiki ya kai ta a gurin shi. Kenan dai kun lura, waɗannan dukkan su da malam ya kawo, buƙata ce ta sa macen ta hito. To in buƙata ta hiddo ta, ta zo sayan kaya gurinka, ko mu'amala, ko a babin alƙalanci, ko abin da ya kama da haka, wannan babu laifi. Walaysa min ba'sin ala sibyani salamuna lil ilmi wat tibyani. Walaysa min ba'sin, babu laihi, babu laihi, ala sibyani, game da yaranmu, akan yaranmu, salamuna, sallamarmu. Asalin maganar walaysa salamuna min ba'sin ala subyan, ko walaysa min ba'sin salamuna ala subyan, babu laihi game da sallamar mu wadda muke yi ma yara. Na ɗaya, lil ilmi, saboda koya musu, ba su ilimi. In ka biyo kaga yaro, kai mai sallama, "Assalamu alaikum," ya karɓa maka. A wannan kamar kana ga ilmantar da shi ne. Kun ga kamar kissar da muka karanta da wanda muka kawo ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda shi ma nan malam mai sharhi ya kawo ta. Kaga ya ilmantar da Abdurrazzaq Al-Badr ana. Haka watti biyani, da kuma domin bayani. Dan a musulunci ba a cewa wai a kyala mutum wai in ya taso shi da kanshi fitarar shi za ta gyara shi. Ba gaskiya ba ne wannan. Akwai wani tunani da ke cikin mutane, za ka ga yaro yana wani abun da ya kamata a kwaɓe shi, ya kamata a hana shi ko a gyara, sai a ce kai ku ƙyale shi, yarin ta ce, in ya girma zai bari. Wa ya gaya ma zai bari? A ba lalle ba ne. Duk abin da ka taso tun kana ƙarami ka saba da shi, in ka girma rabuwa da shi aiki ne. Ko ka samu nasarar rabuwa da shi, sai ka wahala, saboda canza ɗabi'a abu ne mai wuya. Canza ɗabi'a abu ne mai wuya. Shi yasa ka ake cewa da Hausa, tukunyar da ta saba ƙonewa a ko ta saba ƙari, ko da bayan shekara nawa ne sai ta yi. Ma'ana ana so a nuna maka abin da duk ka saba da shi ya zama ɗabi'a, ko ka ce ka bari, wani lokaci kana iya dawo mai. Da haka duk abin da yake bai da kyau, a yi ƙoƙari a hana yaro ya saba da shi tun yana ƙarami. Duk abin da yake mai kyau, a koya mai tun yana ƙarami don ya taso da shi. Kun ga shi yasa ya Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a sa yara su yi sallah tun suna da shekara 7. To haka ya zo a Bukhari da Muslim a hadisin Anas, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan huce ga yara sai ya musu sallama. Annabi alaihi salatu wassalam yakan huce ga yara, yakan musu sallama. Kaga daga cikin abubuwan da za ka samu sosai a rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, yana da kyaukyawar alaƙa kuma mai ƙwari game da yara. Zai isko su suna wasa, zai musu sallama. Zai iya ɗauko guda ya ɗora kamar jikokin shi, ya ɗora a saman wuyan shi. Zai iya ɗauko yarinya ya zo da ita masallaci, yana limanci yana ɗauke da ita. Zai iya zuwa yana huɗuba, ya ga Alhassan da Alhussein sun zo, sai ya yanke huɗuba ya sauko ya ɗauke su. Zai ga yaro ya ɗauke shi ya rungume shi har yaron ya yi mai hitsari a cinyar shi. Zai ga yaro ya ɗauke shi ya sumbace shi. Wannan duk alaƙar Annabi ce alaihi salatu wasalam da yara. Da haka ba abun birgewa ba ne kaji mutum yana cewa shi bai ɗaukar yaro, shi ya ce shi kwata-kwata bai ɗaukar yaro. Ko kuma ka ga mutum alaƙar shi da ɗiyan shi kamar kusu da Musa. Da ya shigo gida sai ga gida ya tarwatse, wannan ya yi gudu ya yi gabas, wannan ya yi gudu ya yi, kowa na ta kan shi saboda mazuru ya shigo. Wannan kuskure ne. Ya kamata ne a ce in ka shigo gidanka, 'ya'yanka a guje suke tarbanka, su shi daɗin kana nan. In babu kanan, su shi suna da kewa, ina wane? Sai wani ce yara ba an ka saba da yaro rena ka yake. Ba gaskiya ba ne. In ka iya mu'amala da yaro, lokacin wasa kana nuna mishi lokacin wasa ne, lokacin yi da gaske zaka nuna mai lokacin yi da gaske ne, lokacin hwada zai gane wannan lokacin hwada ne. To da ka yi magana da ba ta wasa ba, a huskar kama yana gane. Shi yasa ga tsohin da suka kware a wannan, wani lokaci ba ma sai ya magana, da ya harare ka to an gama karatu, ka san me ya ce. Wa yustahabbu inda linsirafi lakinnahu ashaddu lil adyafi. Wa yustahabbu, haka mustahabbi ne, inda linsirafi, a lokacin da zaka juya ka bar guri.
In zaka zuwa, in ka zo an ce kai sallama, ko in zaka shigo ɗakin mutum ko ka zo gurin mutum kai mai sallama. To haka in ka gama buƙatar da ta kaka a gurin, zaka juya baya ka tahi, to kuma yanzu zaka yi mai sallama. Wannan yana daga cikin mustahabbai. Lakinnahu ashaddu lil adyafi, sai dai a lokacin da zaka zo yin sallamar yafi ƙarfi sama da in zaka tahiya. An gane kalmar al-adya lil adyaf, asalin kalmar adyaf ana nuhin baki ne, amma nan abin da yake nuhi da ita kawai shine lokacin da mutum ka zo gurin mutum, sallama hukuncinta ya yi ƙarhi sama da in zaka bar gurin. Amma tare da cewa kuma in zaka bar gurin sunna ne kai. Ya zo hadisi Abu Dawuda da Imam Tirmidhi, kamar da kuka mai sharhi ya kawo daga Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan ɗayan ku ya zo a wani majalisi to yayi sallama, in kuma ya so ya tashi zai tahiyar shi ya sake yin sallama. Falaisatil ula bi ahqqa min al akhirah, ta farkon bata hita biyu din cancanta ba. Mana dukkan su abu ɗaya ne, dukkan su sunna ne, ana son mutum ya yi su. Sai malai ce faslun, ya ida fasali na farko kenan. Ya ida fasali na farko, zai yi fasali na biyu. Wasafihin rijala wal maharima minan nisa'i minan nisa wa ghayruhunna hurrima ala sahihi min riwayataini wa qabbilanna ar-ra'sa wal yadaini. Wasafihin rijala, in kuka yi gaisuwa bayan sallah, in kun yi sallama bayan sallama, wasafihin rijala yana daga cikin ayyukan lada, namiji da namiji su sa hannu. In ka zo ka ba namiji hannu, kai namiji ka ba namiji hannu. An gane? Namiji ya haɗu dan uwan shi namiji, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, ya ba shi hannu. Wasafihi ar-rijala wal maharima, asalin shi wal maharima ne, alif ɗin nan ya sata ne dan tsayar da waken. Haka kuma muharramanka mata su ma kana iya ba su hannu. Kana iya ba mahaifiyarka hannu, kana iya ba ‘yarka hannu, ko ƙaunarka ko yakka wanda kuke uwa guda uba guda, ko uba guda kawai banda uwa, ko uwa guda kadai banda uba. Wato duk matar da muharramarka ce, haramun ne ka aure ta, to ya halatta ka bata hannu, saboda babu aure tsakaninka da ita. Amma duk matar da ba muharramarka ba ce, to bai halatta ka bata hannu. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce wasafihir rijala wal maharima minan nisa, ka ba da hannu ga maza da kuma muharramanka daga cikin mata. Hadisin Qatada wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, Qatada ya ce ma Anas, shin wai ba da hannu game da sahabba Annabi alaihi salatu wassalam abu ne wanda an san shi? Ina zuwa kaɗan. Suka ce na'am. Anas ya ce eh, a zamanin Annabi in sahabbai sun haɗu suna ba da hannu. Haka a kissa ta Ka'ab ibn Malik da ke Bukhari da Muslim, lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar da yake nuna ya karɓi tuban su Ka'ab, da Ka'ab ya zo masallaci, ya ce sai Talha ibn Ubaidillah sai ya tashi yana gaugawa, ya zo a gurin shi, ya ce sai ya bashi hannu ya mishi barka. Da haka wannan sai nuna cewa mutum kana baiwa maza hannu. Amma game da muharramanka mata, wannan shi ma ba abu ne wanda yake shari'a ta hana shi, wanda ma halattacce ne. Amma matan da ba muharramanka ba, to bai halatta ka ba su hannu. Su kuma saboda hadisai da suka zo. Hadisi na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Ɗayan ku ya ba da kanshi a buga mai kusa a ciki, ya yi sauƙi a gurin Allah, ya yi sauƙi a musulunci sama da ka baiwa matar da ba muharramar ka ba hannu. Ka gamu da matar abokinka ko matar wani makwabcinka ko kuma wata bisa titi, ko da sunan ma'aikaciya ne kun haɗu a gurin aiki, ko da sunan kana minister ka zo mata su jera, ko kana shugaban ƙasa kai ta ba su hannu. Wannan ka ba da kanka a buga ma kusa da ranka, zankame mai kusa mai tsawo a kurma ma ita cikin kai da marto, a gurin Allah ya yi maka sauƙi sama da ka ba mace hannun nan. Haka ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam Ta rantse da Allah, ta ce hannun Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa taɓa hannun wata mata ba wadda ba muharramar shi ba. Annabi bai ba mata hannu. Ka san ko da imani da jin tsoron Allah da kyawun zuciya, haramun ne ma a kwatanta ka da shi. Sai mu ji to dan na ba mace hannu menene? To Annabi ya hika tsarkin zuciya kuma ya hika imani alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka a wani hadisin yake cewa inni la usafihu nisa, ni ba ni ba mata hannu. Akwai al'adu wanda zaka samu wani lokaci a babin al'adu mutane sukan ba da hannu, to ko da al'adar kace ka yada ta, saboda al'ada in ta ci karo da shari'a, to shari'ar musulunci tana wajabta ma ka aje ta. Na'am, waye ya so magana? Alhaji ne?
A dama kamar wajen gana al'ada ce ga wannan.
Eh, to.
Hatta da in baka ba wani hannu ba sai ya ce bai yi ba.
Yawwa.
Wannan su vraiment wanda ne in dai
Eh, wannan al'ada ce muka ce al'ada kuma in ta saba ma shari'a to aje ta ake. Sai kai wa mutum bayani, ban karɓi hannunka ba, ba dan na tsane ka ba ko dan na rena ka ko dan wani laifi. Shari'ar Allah da ya halicce ni ya halicce ka ita haramta. Tunda mu musulmai ne dole mu rinka aiki da ka'idodi da dokoki na addinin Allah. An gane wannan? Eh, in suka yi maka sallama za ka karɓa. Kamar misali mace ta biyo ta maka sallama, ko budurwa misali ta biyo ta maka sallama, ba mala ya ce maka ruhi ne kai ba, to za ka karɓa. In ta maka za ka karɓa. An gane? Na'am.
Matar ɗanka kana ba ta hannu?
Eh, ya halatta, saboda matar ɗanka abin nan ‘yarka ce. Eh, wannan duk bai da laifi. Amma matar tubba shi bai halatta, ko matar ƙananka ko matar wanka duk bai halatta, saboda ba muharramanka ba ne. Ƙananka yana iya saki mata ta gama idda ka aure abunka. Ce yawo ya yi kuskure, shi bai san irin wannan ba sakinta ba. Kaga to wannan duk ba haramun ba ne. Duk da a al'ada mutane sukan ce abu ne wanda mai wuya. A ce ƙarshen ta ma a ce shi ya zuga ta ta kashe auren, amma yana neman ta tuni. Tayyib, sai ya ce wa ghayruhunna hurrima ala sahihi min riwayatayn. Duk wanda ba mata muharramai gare ka ba, hurrima, an haramta maka ba su hannu, ala sahihi, a bisa kan magana mafi inganci, min riwayataini, daga cikin riwayoyi biyu da mai asalin littafin ya hakaito. Kusan asalin shi dan Hanabila ne. To a cikin littafin shi abin da ya gayi, abin da yake cewa shi ne wala tajuzu musafahatun nisa'i ash-shawab, ya ce bai halatta ka ba 'yan mata hannu. Kaga shi sai ya daure shi da me? 'Yan mata. Mafhumin maganar shi na mukhalafa kamar tsohi an halatta maka ka ba su. An fahimta? To shi karan kanshi wannan sabanin dalilai ne. Kamar akwai malaman da suke ganin irin tsohin na wanda sun tsufa tugu, irin 'yan shekarun nan 80, 90, wanda sun yi jikan jika da kai ko abin da ya kama da haka. Waɗansu su ma za ka ga ba su cikin hayyacinsu irin haka. To sai suka cewa irin waɗannan tsohin mata kana iya ba su hannu, amma su ma mafi yawan malamai suka ce haramun ne. To shi ne abin da malam yake nufi da ala sahihi min riwayatayn. Shi ba bisa kan riwaya biyu da suka zo na cewa in tsohuwa ce wadda ba a sha'awarta kana iya ba ta hannu, ya ce shi ma ingantacciyar magana haramun ne ka ba ta hannu. An gane wannan? Wa qabbilanna ar-ra'sa wal yadaini min alimin wa walidin wa walida wa aniqannahum wa fuz bil fa'ida. Sai ya ce wa qabbilanna ar-ra'sa wal yadaini, wa qabbilanna ar-ra'sa yana daga cikin ladubban da suka zo daga magabata, sumbatar goshin mutum. Ka gaida misali babanka ko kuma ka gaida malaminka, kamar yadda malai kawo nan, min alimin wa walidin wa walidi, baba ko kaka ko malaminka, kana iya sumbaci goshin shi. To amma kun san wani abu, wannan mu al'adunmu ba san shi ba. Ko da yake a al'adunmu nan haka ma akwai ɗaiɗaikun ƙabilun da suna da shi. Za ga irin in sun zo gurin kakansu za a ba shi hannu a gaisa, a sumbaci goshin shi, ko ya sumbaci goshin jikan shi, ko mahaifiya.
Za ga cikin Larabawa wannan, musamman a ƙasashen waje, wannan yana da yawa har yanzu a al'adarsu. Mutum yakan sumbaci goshin mahaifin shi ko kakan shi ko abin da ya kama da wannan. To wannan asuli a shari'a ya halatta, saboda dalilai wanda malam ya kawo ɗansu daga cikinsu. Akwai hadisin Aisha, lokacin da minahikai suka yi ma Aisha ƙazahi, da Allah ya saukar da Ƙur'ani ya wanke ta, ya nuna ba ta da wani laifi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zo sai ya karanta mata ayoyin da ya nuna Allah ya kuɓutar da ita daga zargin da aka yi mata. Shine babanta da mahaifiyarta sai suka ce mata, "Qumi faqabbili ra'sa rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Suka ce ki tashi ki sumbaci goshin Annabi alaihi salatu wassalam, saboda al'ada ce wadda sun saba da ita. Aisha sun ce, "Qultu ahmadullah azza wa jalla la iyyakum." Ce ni Allah kawai nake gode ma, dan shi ya wanke ni. Ita ba iyayenta take gode ma ba, ba annabin take gode ma, Allah ya saukar da Qur'ani ya wanke ta, da haka shi take gode ma, ba kowa ba. To kaga wannan alaka ce ta mata da miji a wannan babin zaka kalle shi. Saboda me? Lokacin da aka yi ma Aisha kazahi, da yake Aisha ba masumiya bace, Annabi alaihi salatu wassalam yana bincike game da tabbas ɗin maganar da ake tugumar ta da ita. Har yake ce mata, "Ya Aisha, in zunubin nan da ake tugumar ki da shi da gaske ne kin yi, to ki tuba ki koma zuwa ga Allah." To gaba ɗaya sai ta ji duniya ta rikice mata, tunda tana ganin cewa yanzu Annabi alaihi salatu wassalam shine wanda ya kamata a ce kwata-kwata ma bai yarda da zargin ba. Sai tana ganin to kenan ma yana ganin akwai yiwuwar ma tana iya yi. Sai ta ji gidan ma bai zaunuwa. Ta ce, "Yanzu abin da nake so, ka bar ni kawai in je gidanmu." Sai ta je gidansu. To tana can gidansu din ne sai wahayi ya sauka, aka ce ba ta da laifi. Shine da ya zo ya karanta mata ayoyin, sai aka ce to ki tashi ki sun ba. Ta ce a ita Allah take gode ma. Eh. Wato mata sai su, in baka iya mace ba za ka wahala a duniya. To sai malam ya ce, wa qabbilanna ra'sa, ka sumbaci goshi, wal yadaini, da hannaye, sumbatar hannu. Zaka ga har yanzu Laraba suna da wannan ɗabi'a, musamman a ƙasashen waje. Za ga in mutum ya gaida wani mutumin da yake girmamarwa, kamar malami ko shugaba ko mahaifin shi ko kakan shi, zai kama hannun shi ya sumbata. An gane? To malam sai ya ce shi ma wannan kana iya kai shi. Wannan ta ɓangaren hadisai ba hadisin da ya inganta da ya zo da shi, amma athar, maganganu na magabata, an samu wannan. Shi Imamu Malik rahimahullah yana inkarin shi, saboda yana ganin zai iya kai zuwa ga wata ɓanna. An fahimta? A ce in ka gaida malam za ka kama hannun shi ka sumbata. Har ya kai da Suleiman ibn Harb yake cewa hiya sajdatu sughra, wannan ai karamar sujada ce kake ba mutum. Ibn Abdul Barr yake cewa kana yuqalu taqbilul yad ihda sajdatayn, sumbatar hannun mutane ɗaya ne daga cikin sujada guda biyu. Shaykhul Islam ya ce taqbilul yadi lam yakunu ya'tadunahu illa qalilan, magabata ba su saba da sumbatar hannu sai kaɗan, wato abu ne wanda bai da yawa a cikin su. To amma kaga shi Imamu Ahmad ya ce in kana ala sabili tadayyuni fala ba'sa bihi, in kana yi ne a babin addini, saboda girmama iyaye a babin addini ko girmama malaminka a babin addini, ya ce wannan ba laifi. Sai yake cewa ai Abu Ubaida ya taɓa sumbatar hannun Umar bin Al-Khattab. To amma dai gaskiya abin da ya dacewa ko duk wanda in an mishi wannan zai ja shi zuwa ga girman kai, to a rufe wannan ƙofa. Amma yanzu kaga mahaifinka dan kai mai ba matsala bace, mahaifiyarka dan kai mata ba matsala ba ne, miji yayi ma mata, mata ta yi ma miji, duk ba matsala ba ne. Ɗa yayi ma uba ko kuma ƴa ta yi ma uba ko ɗa yayi ma uwa, duk ba matsala ba ne. Amma malam, aboki, sarki, wannan du'a aje suke yi, saboda galibi wannan yakan sha zuwa ga girman kai. In kuna so ku gane wannan, ku ɗauki malaman sufiya, abin da ake musu a yanzu sufaye. Za ga mutum ya bashi a kujera ya miƙo hannayen shi, ai ta lasan hannaye, ana neman albarka, a ana lasan dauɗa kenan. Ƙarshen daga tashi da ciwon ciki. Eh, ko ba ga arwalla, sai malami ya arwalla, sai ga suna wanka da ruwan arwallan malaman, ko kuma suna shan su ma. To da haka kowa ce wanda bai kamata ba a buɗa ta. Sai mala ya ce wa aniqannahum wa fuz bil fa'ida. Waɗannan mutanen da ya ce min alimin, malami, wa walidin, da uba, wa walidihi, da uban shi, shi ma kaka kenan.
Waɗannan ba ya ce ka sumbaci kansu ba, sannan kuma ka sumbaci hannunsu, sai ya ce wa'aniqannahum, kuma ka rungume su. Wa fuz bil fa'ida, ka rabauta da wannan fa'ida ta ilimi da na baka. Wato yana daga cikin abubuwan da shari'a ta zo da shi shine rungumar juna. Amma salaf suna yin wannan ne galibi in mutum ya hito daga balaguro, kamar mutumin da kun jima ba ku haɗu ba, ko kun mutumin da ya hito daga balaguro, kuna iya ku rungumi juna. Ya zo a hadisin Jabir cewa Jabir ya ji labarin wani daga cikin sahabbai a garin Sham, sai balaguro ya zo gure shi, ko da ya zo sai ya ce Abdullahi ibn Unais ne. Da ya hito sai suka rungumi juna, kamar da yake cikin Al'adabul Mufrad. Haka Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi cewa sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun kasance suna ba juna hannu in sun gamu, in sun gamu. Wa idza qadima ahaduhum min safarin anaqa sahibahu. Amma in mutum ya hito daga balaguro to sai su rungumi juna, kamar kuna tare in kun haɗu gaisuwa ake da hannu. Amma in sun hito daga balaguro to sai zamanto suna rungumar juna. Haka Anas ibn Malik shi ma ya sake faɗa cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama idza talaqaw tasafahu, in sun haɗu suna yin sallama, suna ba juna hannu. Wa in qadimu min safarin ta'anaku, in sun hito daga balaguro za su rungumi juna. Da haka wannan ba abu ne wanda yake mai laihi ba, tsakanin maza ne da maza da maza, ko mata da mata, ko kuma namiji da muharraman shi, duk wannan ba matsala ba ce. Duk da mu kaga yanzu a al'adar mu mutum baka rungumar ɗiyar mace, ko ana yi a al'adar mu? Ha? Sai wani da ya ganin ka ce a'uzu billahi, diyar shi mai rungumar ta yake. To wani lokaci al'adu suna da tasiri a wannan babi. Da haka ya al'adar ko ana yi ba matsala ba. In kuma a tarbiyyar gidanka tsakaninka da 'ya'yanka kuna yi a cikin gida ba gaban mutane, wannan duk ba matsala ba. Amma in gaito cikin jama'a in za a aibata ka da wannan tokar kai, saboda daman ba a ce ma wajibi bai. Zaman lahiya ya zama ɗan sarki. Sai mala ya ce wa yustahabbu lil Imam al adili wal walidaini wal faqih al aqili qiyamuna la ghairi haula'i wa raji'i at-tafsil fi al-ghidha'i. Wannan magana ta malam ba ta da inganci. Yace wai wa yustahabbu, wai mustahabbi ne ana so lil Imam al adili, da shugaba wanda yake adili, wal walidaini, da kuma iyaye guda biyu, wal faqih al aqili, da malami ma'abuci hankali, qiyamuna, wurin ka tashi saboda su. Yace la ghairi haula, amma banda waɗansu su. Yace wa raji'i tafsila fil ghidha'i, in kana son ƙarin bayani ka koma ma littafin al ghidha, wanda littafi ne asuli wanda yake bayani game da ladubba. Asulin tsayuwa saboda mutuwa a musulunci ana kasa ta ne gida uku. Tsayuwa ta farko shine ka tashi ka tarbi mutum, shugaba ne ya shigo ko wani ne ya shigo, kana girmama shi, kana ji da shi, sai ka tashi ka tarbe shi ku gaisa. Wannan ya halatta. Annabi alaihi salatu wassalam ya saba in Fatima ta shigo yakan tashi ya tarbe ta, ya kama hannunta har ya zo ya zaunar da ita. Kun ga maganar Ka'abu da ta huce ɗazu, cewa lokacin da ya shigo masallaci da Allah ya karɓi tuban shi, su da abokan nan nashi, da wannan ya gan shi Talha yana hangen shi sai ya tashi, sai ya tarbe shi, ya ba shi hannu, ya yi mishi barka. Kaga duk wannan yana nuna cewa ka tashi ka tarbi mutum ba laifi ba ne. Ko kuma mutum da misali baya da lahiya, an kawo shi, ka tashi dan ka sauke shi daga cikin mota ko ka taya shi saukowa, wannan duka shari'a ta zo da shi, alheri ne. Tashi na biyu shine mutum yana zaune ka yi tsaye a saman shi, wanda wannan Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna cewa ɗabi'a ce ta ajamawa, ba ɗabi'ar musulmai ba ce. Mutum yana tsaye akan wani yana zaune, to wannan asali Annabi alaihi salatu wasallam ya hana shi, sai in ababi ne na lalura, kamar saboda gadi ko abin da ya kama da wannan. To hali na uku shine ka miƙe tsaye kawai kuma ka koma ka zauna, ba dan gaisuwa ba. To wannan shari'a ta hana shi. Kamar yadda za ga in sarki ya shigo kowa sai ya tashi ya miƙe, ba zuwa ne za a yi a gaida shi, a kawai dai miƙewa ake tsaye, daga baya sai a koma a zauna. Ko kuma in mushe an sanya in ya shigo class sai ga ɗalibai sun miƙe sai su koma su zauna. Ko in shugaba ya shigo, ko kuma a kotu in alƙali ya shigo sai ga duk kowa ya tashi sai kuma a koma a zauna. To wannan yana daga cikin abubuwan da shari'a ta hana su.
Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya shigo ba su tashi. To ka san ku ba mai daraja a duniya kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Kai har ta kai inda ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda yake so in ya shigo mutane su tashi su miƙe, to ka kama kujerar ka ta huta. Wato wannan ya daga cikin abubuwan da ke kai mutum huta, ya zamanto kana so in ka shigo mutane su tashi, in ka tashi ma, in aka shigo ma, in ka shigo ma in ba a tashi ba har kana jin damuwa ko kana tsanar mutane, to wannan yakan kai mutum a cikin wuta. Malai ce wa raji'i tafsila fil ghidha'i, kayi muraja'ar bayani dalla dalla game da waɗannan matsaloli a cikin littafin al-ghidha. Asalin sunan littafin Ghidha'ul Albab fi sharhi manzumatil adab na as-Safarini ne. Wannan fasalin ya kare ko? Yace faslun, sabon fasali na uku. Walaysa yanbaghi dukhulu ahadin, walaysa yanbaghi dukhulu ahadi fi sirri qaumin aw hadithi mufradi, aw hadithin mufradi. Malai ce walaysa yanbaghi, bai dace ba kwata kwata, dukhulu ahadin, walaysa yanbaghi dukhulu ahadin fi sirri qaumin, bai dace ba kwata-kwata wani ya shiga cikin sirrin waɗansu mutane. Mutane da kaga suna magana ta sirri, to bai dace gare ka ba, bai halatta ba ka je ka shiga cikin sirrinsu. Aw hadithin mufradin, ko kuma hira wadda sun keɓance kansu da ita. An gane? Kamar misali, mutum kuna zaune cikin jama'a, sai wani ya zo ya sallama, aka gaisa, sai ya ce ina son ganin wani. Cikin jama'a ne. Sai ya taso suka koma gehe, sai wani ya taso ya ce na ai ina koma mine ne, sai mun shi da mu za a yi. To wannan bai halatta. Ko misali mutane ne kaga sun keɓance ga jama'a amma sun koma gehe suna hira, sai ka ainihin daga kunnuwanka kana ƙoƙarin jiyo abin da suke gai. Ka sa akwai wanda ya gana hira, to in dai bai shiga ciki ba, to kamar ka mai allura ne, bai jin daɗi. Wani ma yakan samu yakan zo in ya sha ana hira sai ya zo ya laɓe yana saurare. Wannan musamman kishiyoyi, in yana ɗakin waccan sai ta zo ta kashe kunne tana saurare ta ji me ake tattaunawa. To wannan duka bai halatta. Wala yajuzu listima'u in gada kalamuhum tashawuran. Wala yajuzu alistima', bai halatta ka saurari maganar waɗansu mutane in gada kalamuhum tashawura, in dai maganar su aka wayi gari magana ce ta shawara. Saboda shawara ba da kowa kake shawara ba. Mutumin da kake shawara da shi, malamai sukan ba da siffofi guda biyar ne game da shi. To in ka zaɓi irin wannan mutumin kana shawara, wanda bai cika waɗannan siffofin ba, to kaga idan ka so ya shigo shawararka. Kuma inda kana son kowa ya shi, ida baka tashi sai ka yi da cikin jama'a kowa ya shi. To da haka in ka fahimci cewa shawara ake yi kuma ba a sa ka ba, to bai halatta ka yi ƙoƙarin saurare. Wa in ba da hadithuhu talaffutan, talaffutan ne ko? Wa in ba da hadithuhu talaffutan tafazzu'a fahfaz alayhi qadruhu mustawdi'a. Wa in ba da hadithuhu, idan kuma zancen da suke ya bayyana cewa shi zancen a cikin yin shi talaffutan, kaga yana waiwaye. Wannan ana magana ne kai da mutum ya kira ka kuna magana ku da shi, kuna cikin magana yana magana sai ga yana waiwaye waiwaye, yana so ya duba ya ga akwai mai shi ko bai shi kenan ko. To ko bai ce maka wannan sirri ne, to sirri ne, bai halatta ka gaya mutane shi. An fahimta? Da haka in ka ga yana waiwaye ko tafazzu'a, kaga cewa maganar da yake maka yana tsoro, kamar yana tsoron wani shi ya dan dudduba ɗin nan, to fahfazu alaihi, to ka har da ce wannan maganar tashi, bi ma'ana ka kiyaye mai ita, kar ka yaɗa ta, kar ka gaye ta. Qadruhu mustawdi'a, dan an rawaito cewa duk wanda yake ma magana kaga ya waiwaya, to amana ce ya baka. An gane wannan? To akwai mutanen da kwata-kwata ma bai kamata ka gaya musu sirrin ka ba ne, saboda akwai wanda in yana da magana a baki, da ka gan shi ba ka sai yana da magana a baki. Haka ne ko ba haka ba? Za ga wani yana rawar jiki, ce wani hala akwai labari, ce wallahi ƙwarai ku. To mai yawan baki kar ka bashi sirrinka, dan zai zo ya fallasa ka, ko kuma ya ce wani to tsakaninmu ne da shi, ya ce kar in gaya muku, amma kai na yarda da kai. To.
Ai shi ma yana da wanda ya yarda da shi. In ya zo ya gaya ma wanda ya yarda da shi, to magana ta ƙara yaɗuwa. Shi ma yana da wanda ya yarda, to haka za ta tsaya wani lokaci ta kewayo. Musamman irin wanda za ka ga duk abin da suka samu za su gaya ma mata. Wani malami yake cewa, ka san ita mace a gurinta akwai sirrin da ba sirri ba ne, don ba ma sirri ba ne take gayin shi. Kamar wata magana da kai baka ɗauke ta ko kai ka ɗauke ta da muhimmanci, amma idan take kai wannan biya wannan kawai sai ta gai, ba abin da ya sha mata kai. Da haka zaka samu cikin maza an yi samun masu riƙon sirri sama da cikin mata. Cikin mata kana samun masu sirri, ba cewa muke babu ba, amma dai galibi sun yi maza baki. Shi yasa a da da babu kafofin yada bayanai, masana halayyar 'yan adam da tarihi sukan ce in kana so labarin kai yaɗu, to ka sa shi a hannun mata. Da ta zo ɗaukar ruwa rijiya ta baza shi a nan, to sha kurminka duk gari kowa zai shi. Haka ne ko ba haka ba? Za ga har a ƙauyuka, musamman wuraren ɗaukar ruwa ko wuraren niƙa ko wuraren daka da sauransu, nan suke baza labarun tsakaninsu. Da guda ta gaya ma guda, to shi kenan. Da haka dai mutum ya zamanto mai sirri, namiji ne ko mace, yana daga cikin sifofin da ba su da kyau mutum ya zamanto mai yawan sakin maganar da aka gaya mai. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idza haddatha ar-rajulu bil hadith thumma iltafata fa hiya amana. Idan mutum ya gaya maka magana sai kaga ya waiwaya, to wannan magana din amana ce. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawuda da Jami'ut Tirmidhi. Malai ce faslun, sabon fasali. Wa yukrahu az-zahwu wa fi'lu al-khuyala fi al-mashi wal yakun bi qasdin muqbila illa kama fi al-harbi wal qitali famashiyuhu bil fakhri khairu hali. Malai ce wa yukrahu az-zahwu, ana tsanar az-zahwu, tinqahu, wa fi'lu al-khuyala, da yin homa da nuna isa, fil mashi, a cikin tahiya. Wato haramun ne mutum ka rinka tinƙaho a cikin tahiya. Akwai wanda in ka ga yana tahiya sai ka aza in ya aje ƙahon rami ne zai zumce da shi, saboda yadda tinƙaho ga mutum yana doro, yana ta yana dubin kafaɗun shi, yana nuna shi ya isa. To haramun ne mutum ya zamanto mai kumbura da nuna isa a cikin tahiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa bainama rajulun yajurru izarahu min al-khuyala, ya ce wata rana wani mutum ya hito yana jan tuhon shi saboda nuna isa, ya ce khusifa bihi, sai kawai Allah ya sa ƙasa ta haɗe shi. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al-qiyama, bai huce yana ta gangarawa a cikin ƙasa har tashin kiyama. Hadisi ne a Sahihul Bukhari. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man ta'azama fi nafsihi, wanda duk ya ga cewa shi da kanshi shi mai girma ne, irin mai girmama kanshi din ne, yaji cewa yafi kowa kowa, duk wanda ya dago kai yana makallon hadarin kaji. Eh, haka Bahaushe ke cewa, wani yana maka kallon hadarin kaji, wato bai ɗauki ka komai ba. Yadda ka san hadari ya taso kaji ke kallon su ko akai ko oho, ba su san ma ana wani abu ruwa ba. To haka yake kallon mutane. To wanda duk yake girmama kanshi, waqtala fi mishyatihi, kuma yake tinqaho a cikin tahiya, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai haɗu da Allah, Allah yana mishi hushi. Shi yasa ai Allah ya ladabtar da mu a cikin Alqur'ani yake cewa wala tamshi fil ardi maraha. Kuma Al-Luqman ya ce wa dan shi waqsid fi mashika, kai tsaka tsakiya a cikin tahiyarka. Ha, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya zo cewa in yana tahiya takaffa'a takaffu'an ka'annama yansabbu min ka'annama yanhattu min sabab. Wannan mun karanta shi a Shama'ilul Muhammadiyya muka manta ba. Idan Annabi alaihi salatu wassalam yana tahiya, kamar iya da kake ganin jirgin ruwa na tahiya bisa ruwa, kamar haka yake, ka ce kamar yana ga gangarowa ne. An fahimta? Shi yasa a musulunci ba a yarda da cikin tahiya ka kashe jiki. Ga mutum yana tahiya sululululu kamar wana son ya kama dan hwara ko kamar yana dakon barawo. Kai tahiya ta maza. Ana rawaitowa daga Umar bin Khattab, aka ce wani ne Umar ya ga yana lallabawa su kukukuku, yasa sandar shi ya zungure shi, ce kai tahiya da maza ke tahiya. Ce wannan tahiyar maza ce. Da haka dai ba a son tinkahu a cikin tahiya.
Wal yakun bi qasdin muqbila, in kana tahiya, wal yakun, tahiyar ka ta kasance, bi qasdin, tsaka-tsakiya, muqbila, kana huskanto mutane a cikin tsaka-tsakiya. Kar ka yi tahiya an ganka ɗauke ka mahaukaci, kuma kar ka yi tahiya irin wanda ke nuna isa, ka yi tsaka-tsakiya. Illa kama fil harbi wal qitali, sai dai in cikin irin yaƙi ne, wal qitali duk dai guda ne, al harb yaƙi, al qital a inda ake yaƙar juna. To kaga cikin yaƙi nan baka zuwa kai tawadu'u, baka zuwa ka ce makahirai mu ɗin nan da kuke gani bayan Allah ne, ba mu da fitina, da haka mu dai mun mai da kanmu ƙasa. To nan ba wurin tawadu'u ba ne. A nan wuri ne na ka nuna isa, ka nuna ba kamar ku, ka ce in akwai wanda ya aihu ya bayyana, nan kai tinkaho halal ne. An fahimta? Amma asali in ka dawo a cikin ƴan uwanka musulmai, a zillatin alal mu'minina, kana mai da kanka ƙasa. A izzatin alal kafirin, ka musulmi mai nuna izza ne a gaban kahirai, ba a tawadu gaban kahiri. Shi yasa aka ce ɗaya daga cikin sahabbai aka zo a hilin yaƙi, me sunan shi ma? Ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya zo gurin yaƙi, Annabi alaihi salatu wassalam ya kalle shi ya ce wannan tahiyar taka Allah yana tsanarta. Abu Dujana. Ya ce wannan tahiyar Allah yana tsanarta in ba irin waɗannan wuraren a hilin yaƙi, saboda ya hito ya bayyana a hilin yaƙi yana tinƙaho cikin tahiya. Annabi ya ce innaha mishyatun, tahiya ce wadda Allah madaukakin sarki yana kyamarta, illa fi hadha al-mawdi, sai dai a cikin irin waɗannan wurare. Haka yanzu za a gwabza da yan bid'a, gwabzawa ta dalilai, ba ta abin nan ta addodi ba ko kuma addadi kuke cewa. Misali an zo ana tattaunawa tsakanin ahlus sunna da ɗan bid'a, to kar ka zo kana cewa to mu dai ƙananan ɗalibai ne, a sha ka faɗi a gaban shi ka ce kai shekul islam ne, saboda ya hirgita sunna ta samu nasara. Amma ka zo gaban ɗan bid'a ka marairaice, akramakallahu, kai malamin mu ne, a to ka faɗi, ɗan bid'an ya zama malamin ka, to me za ka yi malamin ka? Da ka ce malami sai ce to shi ke tunda ni malamin ka ne, sai ya riƙe nan, sai ce to bari mu bi ka ma karatu. Shi yasa baka zuwa gaban maɓannaci ka kankantar da kanka, a nan daga kanka kake yi. Wannan shi ne abin da ya kamata kai. Sai ya ce illa kama fil harbi wal qitali fa mashiyuhu bil fakhri, in a cikin irin yaƙi ne ko cikin gwabzawa, fa mashiyuhu, tahiyar mutum, bil fakhri, da tinƙaho da nuna isa, khairu hali, shine mafi alkhairin hali, shine mafi alkhairin hali da ya kamata mutum yayi. Ina ganin lokaci yayi ko akwai saura? Akwai saura. Tayyib, sai mala ya ce faslun, fasali na biyar. Wa min karimi khuluqir rijali taghafulun an sayyi'il af'ali ka kashfi awratin wa sauti rihi min ghafilin an fi'lihi al-qabih. Fa adhhiranna ghaflatan bi nawmi, fa adhhiranna ghaflatan bi nawmi tuzil 'anil fa'ili kulla lawmi. Mala ya ce wa min karimi khuluqir rijali, yana daga cikin kyaukyawan ɗabi'un mazaje da ya kamata a samu mutum da su. Nan yana cewa mazaje saboda girmama abu, wato amma ɗabi'a ce wadda tana da kyau ga maza, tana da kyau ga mata, shine taghafulun an sayyi'il af'ali, kawar da kai daga mummuna aikin da mutum yayi. Ku lura, duk mutumin da kaga a cikin mu'amala bai da kawar da kai, a rayuwa da shi tana da wuya. Me ma'anar kawar da kai? Akwai abubuwan da ko ka gansu sai kai kamar baka gansu ba, ka ji su kai kamar baka ji su ba, kar a gansu a huskarka, kar a gaye su a harshenka, kar su bayyana a mu'amalarka, ka mai da su ba komai ba a huce. Saboda in ka ce cikin mu'amala duk abin da mutum ya yi sai ka yi magana, duk kuskuren da ya yi sai ka tanka, duk zamiyar da ta ɗauke shi sai ka bayyana baka yarda ba, to mutane za su ƙosa da kai, ba mai son zama da kai, za a ce wane yana da matsala. Ɗan adam bai son mai yawan ƙorafi. Kaga yawan ƙorafi, kaga yawan allaun, yawan zargi, kai ta aibata mutum kullum kana aibata shi, to nan da nan ka haita a ran shi. Da haka shi yasa ga masu imani daga cikin mata Allah yake siffanta su da al-ghafilat, wanda suke da rabkanuwa.
Wannan sifa ce mai kyau ga mace, a same ta tana kawar da kai ga waɗansu ababe, bata damu da zina ba, bata damu da ƙyalƙyalin duniya ba, bata cika zurfafawa ba. Haka shi ma namiji. Tunda yanzu in ka ce abokin zamanka, in ka ce duk abin da ya sai ka tanka, to a sati ko a wata ko a shekara rigima nawa za ku yi? Sannan wani lokacin ma fa abin da ke gadar da rashin kawar da kai ɗin, wani lokaci wa zato ne. Nabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa in kana neman magana mafi ƙarya a duniya, zato ne. Mutum ya yi wata 'yan magana ko ya yi ɗan motsi, ka zauna kai awa guda kana hushin bakinta, kana ta tunani da ya ce kaza mi yake nuhi, ok to kaza yake nuhi, kaga yanzu da kaza yake nuhi wannan ya nuna kaza ne, to tun da ko kaza ne, sai mutum ya zauna awa ɗaya yana saƙa ma zuciyar shi fassarar wata kalmar da ka gayyata kai baka ma mai da tona ba, ya je ya gina a kanta gidajen bisa na auham, sai a wayi gari ya kullace ka, kai baka ma san yana yi ba. Eh, baka ma san yana yi ba, saboda ka girmama ababe. To shi yasa malai yake cewa yana daga cikin ɗabi'u masu karamci na mutane taghafulun an sayyi'il af'ali, ka rinka kawar da kai game da munanan ayyukan mutane. Waɗansu malamai sukan yi bayani mai tsawo kan at-taghaful, sukan ce akwai wannan yana zuwa a babin cinikayya, yana zuwa a babin mu'amala, yana zuwa a babin maƙwabtaka, yana zuwa tsakanin alaƙa ta ɗa da uba, alaƙa ta mata da miji, dukkansu abutta duka yana shiga a ciki. Akwai abu duk abin da ba wani mai girma ba ne, kar ka ɓata lokaci a kan shi. In ba haka ba sai ɓata maka zamantakewar ka da wanda kuke rayuwa. Sai malai ba da misali, ka kashfi auratin, kamar mutum ne kuna zaune da shi, a cikin kuskure sai al'aurar shi ta bayyana. To kar ka nuna ka gan shi, kawai kai kamar baka komai ba, shikenan a wuce wurin. An gane wannan? Misali ya zo ɗaga riga sai ya zama to ashe bai rufe zuɗin shi ba, ka lura ko? To sai kai kamar ba ga tsiraicin shi ba. In ka ga cewa kamar masu sa ƙananan tuwahin nan ne, za ka yi ka nabba shi, ka ce mishi wane ka gyara wandonka, amma kar ka nuna mishi ka ga tsiraicin shi. To kaga wannan kawar da kai ne. Wa sauti rihi, ko mutum da ya hudda iska kuna zaune sai kai kamar baka shi ba. Amma ana cikin jama'a wani ya hudda iska kowa ya shiru, sai ka ce jama'a kuna jin abin da nake yi, to waye tambaye ka? To kaga in kana irin wannan ɗabi'u mutane ba su son rayuwa da kai. Wani lokaci duk wanda kaga irin wannan yawar gare cikin jama'a, musamman irin mai sauti, to ba ga son shi ta kubce mai ba, to kowa ya kamar bai shi ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum in wani ya hudda iska kai dariya. Yace dan me zaka yi dariya kan abin da kai ma kana yin shi? Shi yasa malai ya ce ka kashfi auratin wa sauti rihi min ghafilin, wanda ya gafala al'aurar shi ta bayyana, ko ya gafala iska ya ta garai, to ka kawar da kai an fi'lihi alqabihi, daga aikin nan nashi da wanda yake mummuna ne. Fa azhiranna ghaflatan bi nawmi, ka bayyanar da cewa baka lura ba, ta ka nuna kamar ma kwana kake. Misali kana jingire a cikin kujera sai ka ji ya hudda iska, kawai sai ka ruwa idon kamar kwana kake. An fahimta? Wannan yana daga cikin ƙissoshin da malamai ke kawa a wannan babi. Akwai wani daga cikin alƙalai wanda aka yi mishi suna da al'asam, Hatim kenan. Wata mace ta zo gurin shi, ta zo neman fatawa, ta zo ta tare gaban shi tana neman fatawa, kawai sai iska ya kubce mata. To ka san ko wannan ga mace ya yi abin kunya sama da in namiji da namiji ne ko mata tsakaninsu. Kawai sai ya ce ba ni jin abin da kike gai, kamar yana nuna kamar shi kurma kurma ne haka baya shi da kyau. Ya ce ba ni jin abin da kike gai. Sai ta ce alhamdulillah, ashe bai masa abin da ya faru. To daga nan sai aka sa mai al'asabu, shikenan kaga sai ta tashi cikin mutunci ba tare da jin kunya. To amma in kai ne sai ka fashe da dariya, to fatawa ai ta lalace malam. Akwai ƙabilun da in kai wannan abu a gabansu to sai ka fashi kanka. Ha? To kuma ɗabi'a ce. Eh, ɗabi'a ce. Duk wani ɗan adam da ka sani asuli yana da wannan ɗabi'a. Shi yasa ina tune wani mutum da ya so ya ma wani bihilla ce ne, tun da dangin mu ne bari in gani. Ba wa an ce ba ne, gabana ne akai wannan. Bihilla ce ne yana tallan maganin shi.
Sai ya ce yana ta koda maganin, ya ce maganin shi yana maganin komi. Sai wani ya so ya mai rishin kumiya, ya ce mai kana da maganin mutuwa, tunda ka ce kana da maganin komi. Ya ce ƙwarai ko, amma ka kamin wandon babanka wanda bai taɓa iska ciki ba. Wuri sai ya wace, saboda mai ɗabi'a ce wanda kowa yana siffantuwa da ita. Da haka sai bihillacin kaga nan ya iya martani, sai ya mai da martani ya samu kai shi. To mala ya ce fa azhiranna ghaflatan bi nawmi, ka nuna cewa ka gafala baka gane abin da yayi ba, ta ka nuna kamar kana kwana ko an gaje. Tunzil anil fa'ili kulla launi, tunzil in kai haka za aiwa tuzil anil fa'ili kulla launi, zaka kawar ma wanda ya aikata wannan mummunan abu duk wani zargi, zaka ji ka kore mai zargi sai ya zamanto baya shiga damuwa. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.